Jaruman Kano da suke mutuwar farar ɗaya, Nura Mustapha Waye, Aminu S. Bono. Ganduje ya ji mutuwar Aminu S. Bono. Mutuwar farar ɗaya ga waɗannan daraktocin na fina-finan Hausa, Nura Mustapha Waye da Aminu S. Bono, ta girgiza mutane. Kowanne a cikinsu mutumin kirki ne sosai, waɗanda kowa ke musu fatan alkhairi, sannan kuma taurarinsu suna haskawa sosai. Amma sai dai a ji labarin mutum ya mutu lokaci guda. Ba dan kar a ce na fiye shishigi ba, da sai na ce me zai hana hukuma ta shiga cikin wannan lamarin don yin bincike mai ke kawo sanadin irin wannan mutuwa ta farar ɗaya. Tabbas idan lokacin ka ya cika daidai da minti ɗaya baka isa ka ƙara yi ba, wallahi dole sai ka tafi, kowa ma ya san da haka. Amma fa lamarin akwai abin dubawa. Sai dai ina musu fatan samun yardar Allah, ina addu'ar Allah ya ji kansu ya musu rahama, in ta mu tazo Allah ya sa mu cika da kyau da imani, amin. Shugaban jam'iyyar APC mai mulki ta ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a ranar Talata ya ce rasuwar fitaccen jarumin Kano kuma darakta Aminu S. Bono babban abin takaici ne ga Kannywood. Dr. Ganduje, wanda ya bayyana kaɗuwarsa da mutuwar fitaccen jarumin, ya ce ya zo ne a lokacin da masana'antar ke buƙatarsa. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban sakataren yaɗa labaransa Edwin Olufo ta bayyana ga manema labarai a ranar Talata, ya bayyana cewa Bono ya tsaya tsayin daka a gaban sauran a cikin masana'antar nishaɗi dangane da sadaukarwa da haɓaka abubuwan ɗabi'un zamantakewa da al'adun Hausa Fulani. Mr. Olufu ya ce rayuwar Bono da lokutan da ya yi a masana'antar sun haifar da ingantacciyar rayuwa, tasiri, kuma ya taimaka ba ƙaramin ma'auni ba da amincewa mabiya ga masana'antu. Ganduje ya ce, ina son yi amfani da wannan lokacin domin tantance shi da kuma jajanta masa 'yan uwa, musamman Kannywood gaba ɗaya. Allah ya ji kanshi ya mace rahama.